Wuya nake ganin ki ne tamkar yarinya a cikin gidan nan. Kullum sai na sake ganin ki kin zama ɓulɓul da ke. Kayan da kika sa suna ɗaukar hankali na. Idan na shigo gida sai na ga kamar ke kamar baki ba. Wai dan Allah, me ya sirrin? Ko dai idan kin raba naman miya kin fi ni ci da yawa ne? Ko kuma in mun tashi haɗa ti kina zuba madara taki da yawa ne? Ko kuma ke kike ɓoyewa wanda ni bana samu na shafa? Akwai ka da zolaya. Idan na sadaukar da rayuwata in yi kyau a gidanka, ai ina ga ba laifi ba ne. Haba nawan na muna tare fa da kai a koda yaushe, kuma idonka ne yake maka gizo. Ni yanda kake kyau ma bana kyau haka. Haka kika ce ko? Tam, ba komai, na riga na san cewa ka san me, sai ka faɗa min ba za ka fita daga gidan nan ba. Ai ko in kika ce ba zan fita daga gidan nan ba, Umar ce min za ka yi wai kai so. To in ban yi so a kanki ba, wa zan so? Allah sarki rayuwa, so yayi daɗi kenan mata da miji. Ina fatan za ku kula da 'ya'yanku kuma ku koyar da 'ya'yanku kalmar "I love you", ta yadda za ka iya gaya wa ɗanka, uwa ta iya gaya wa ɗanta. Kar ku yarda wani ƙato a waje ya yaudari 'yarku da kalmar "I love you" kawai. Duba da yanayi na lokaci, a cikin wannan shiri namu na Sadiq So TV, a cikin wannan tasha tamu ta Sadiq So TV, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, muna tare da ku kuma ku kasance a tare da mu. Mun gode.